لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi ma take a cikin harshen Hausa da Allah abin bauta, a cikin harshen Larabci kuma li'annaka Allah. Lallai wannan shiri yana bibiyan sunayen Allah ne tabaraka wa ta'ala wanda suka tabbata a Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana fiffitowa da ma'anoninsu da kuma yadda za ka mu'amalanci Ubangijinka da wa'innan sunayen, da kuma yadda za ka roƙe shi da wa'innan sunayen, da yadda tasirin ma'anonin wannan sunayen ko kuma yadda ma'anonin wa'innan sunayen za su yi maka tasiri a rayuwarka. Hakika yan uwa masu albarka, wannan hanya ita ce hanya ta sanin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya san Allah ta hanyar sunayen Allah da siffofin Allah, to ya san Allah haƙiƙanin sani, kuma za ka same shi cikin masu tsoron Allah, za ka same shi masu kuma son Allah, suna son kyautan Allah tabaraka wa ta'ala, suna son wato rahamansa, suna son alkhairan da ke wurin Allah tabaraka wa ta'ala, suna son aljannansa. A lokaci ɗaya kuma za ga suna gudun saɓa mishi, suna gudun uƙuban da ya tattalawa masu saɓan shi. Yan uwa masu albarka, ɗaya daga cikin magabata yana cewa man kana billahi a'raf kana lahu akhwaf. A cikin mutane duk in an tara, wanda ya fi kowa tsoron Allah, wanda ya fi kowa sanin Allah, za ka same shi kuma ya fi su tsoron Allah. Haƙiƙa sanin Allah zai san Allah ne ta hanyar sunayen shi da siffofin shi. Ta nan ne zai gane cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bautata mishi, in ban da shi ba wanda ya cancanci bauta in ba shi ba. A zaman da ya gabata mun fara magana akan sunan Allah Alhadi, sai lokaci ya riske mu sai muka dakata. A yau za mu fara da wannan sunan zuwa inda Allah tabaraka wa ta'ala ya nufa mu dakata, sai mu dakata a daidai wannan wurin. Alhadi suna ne na Allah, kuma ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Allah tabaraka ta'ala shi ya raɗa ma kanshi wannan sunan Alhadi, mai shiryarwa. Shirya tana hannun shi ne. Duk wanda ka gan shi a shirye, to ba dubaran shi ba ce, ba ƙwaƙwalwan shi ba ne, ba wayan shi ba ne, Allah ne ya shiryar da shi. Duk wanda ka gan shi kuma a karkace, ba bai da ƙwaƙwalwa ba ne, ba rashin ganewan shi ba ne, Allah ne bai nufe shi da shirya ba, domin shiryan tana hannun shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kira kanshi da Alhadi a cikin Alƙur'ani lokacin da annabi Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa innaka lahadi alladhina amanu wa inna Allaha lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim wa inna Allah Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala lahadil ladina amanu, shi mai shiryar da masu imani ne, ila siratin mustaqim, zuwa hanya madaidaiciya. A wata ayar Allah ya ce wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran, lallai Ubangijinka shine Allah ya cika ya zama hadiyan, shine mai shiryarwa, wa nasiran kuma mai taimako. Al-Imam Zajjaj malamin larabci ne, yana faɗi wurin faɗin wato wurin ma'anar sunan Allah Alhadi, yake cewa huwa alladhi hada khalqahu ila ma'rifatihi. Allah Tabaraka wa ta'ala shine nan Alhadi mai shiryarwa da ya shiryar da bayan shi zuwa su san shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shiryar da mu har muka san shi, muka gane shi ne abin bautanmu. Wa rububiyatihi, shi ya shiryar da mu muka kalli rububiyan shi jalla fi ula, aikace aikacen shi, muka kalli yadda ya halicci sama, ya halicci sama ya ɗaura ta a birbishinmu ba tare da wani abu da zai dogare ta ba, kuma saman ba ta faɗo mana ba. Haka ne ya shimfiɗa mana ƙasa muna tafiya a bayanta, bai sa ta ta kekkece ko ta karkace ta zubar da mu ko ta watsar da mu ba. Kaga duk wannan rububiya ce ta Allah. Shi ya halicce mu, shi ke kashe mu, shi ke ba mu lafiya, shi ke sa mu rashin lafiya, shi ke azurta mu, shi ke talauta bayin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala duk wa'innan aikace-aikacen shi ke yi, kuma shi ya shirar da mu har muka gane cewa lallai shi ne shi kaɗai ke wa'innan aikace-aikace. Wa huwa alladhi hada ibadahu ila siratihi almustaqim, shi ne ya shirar da bayin shi zuwa ga hanya madaidaiciya. ‘Yan uwa masu albarka, Allah kaɗai shi ne zai shirya mutum, ba wayan shi ko yawan karatun shi ba. Za ka samu wani ga karatun a ƙwaƙwalwan shi, ya haddace ƙur'ani, ya haddace hadisai, ya haddace maganganun malamai, ya yi karatu iya karatu, amma Allah ya ƙwace mishi ni'iman shirya. Sai ya gan shi ba shiryayye ba ne, ɓatacce ne. Sai ka gan shi ba a kan hanya ta daidai ba, sai ka gan shi ba a kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma idan aka zo aka zuba hankalinka da hankalin shi a faifai, ba ka fi shi hankali ba ne, ba ka fi shi wayo ba ne. To ya aka yi shi ya ɓace, kai kuma ka shirya? Sai ka gode ma Allah, ka gane cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya ni'imta ka da ni'iman shirya, shi ne jalla fi ula ya ɗora ka akan hanya daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya halicce mu kuma ya shiryar da mu. Ya halicce mu, alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu, shine ya ba komi halittansa, kowane irin halitta ya halitta shi a yanayin yadda yake. Wani Allah ya halicce shi dogo, wani ya halicce shi gajere, wani ya halicce shi baki, wani ya halicce shi fari, wani ya halicce shi kyakkyawa, wani ya halicce shi bai kai wani kyau ba, domin a cikin halittan Allah ba mummuna, ba mummuna a cikin halittan Allah. Laqad khalaqnal insan, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai mun halicci ɗan adam wato a bisa mafi kyawun daidaito. Allah ya daidaita halittan ɗan adam. Khalaqa fasawwa, ya daidaita halittan ɗan adam. Kai lokacin da kake ganin wani mummuna ne, a daidai wani lokacin kuma wani na ganin ya fi kowa kyau. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wancan kyakkyawa da ittifaƙin masu hankali, ya halicci wancan bai kai wancan kyau ba, amma shi ma da yanayin nashi kyan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wani baki, ya halicci wani fari, wani bahaushe, wani balarabe, wani bature, Wani ba Indiye, ga su nan mutane iri-iri. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su. Sa'annan kuma thumma hada, ya shiryar da kowa, wato ya shiryar da kowa hanyar da zai bi ya amfanar da kanshi. Yaro yau za a haife shi, yau za a haife shi, idan aka kai mishi nono baki zai karɓa, zai sha. Wa ya shiryar da shi har ya nuna mishi cewa wannan abincin shi ne nono da zai sha? Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya halitta, wato ya shiryar da ƙananan yara. Kaga yaro ɗan ƙanƙani ya san hanyar bakin shi, ya san yadda za a yi ci abinci. Ya shiryar da kowa yadda zai nemi abin da yake nema ya biya bukatansa. Duka wannan shirya ce irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Sa'di yana cewa lokacin da yake fassara sunan Allah Alhadi, ya ce ai alladhi yahdi wa yurshid ibadahu ila jami'il manafi. Shine Allah nan wanda yake shiryar da bayinsa, yake ɗora su akan hanya da za su nemi duka abin amfani na kansu. Duka halittun Allah ya shiryar da su, ya nuna musu yadda za a yi su amfani kansu ko su nemi yadda za su amfani kansu. Ƙwaro ko tururuwa ta san inda za ta bi ta je ta nemo abinci ta ci. Tururuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta hikimar in ta samu ƙwayan gero ko ƙwayan dawa ko ƙwayan masara, ya ba ta dubaran da za ta yi idan ta ɗauko shi ta kai raminta, ya za ta yi da shi. In ta bar shi a haka yana ƙwaya, ƙila ya tsiro. Idan ya yi tsiro zai tashi a cikin abincinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ta hikiman da za ta huhuda shi, ta huhuda wannan ƙwayar ta yadda wannan ƙwayan ba za ta zama iri ko ta yi tsiro ba, sai wannan ƙwayan ta zama abinci na wa'innan dabbobin. Ya aka yi har tururuwa ta gane wannan? Ta gane wannan ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shiyar da ita ta yi hakan. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya nuna musu hanyar da za su bi su gina gidansu yanda ruwan sama ba zai dame su ba, haka iska ma ba zai dame su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shirya da halittun shi gaba ɗaya zuwa neman abin da zai amfane su. Wa ila daf'il madar, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne dai wannan wanda ya shiryar da bayin shi zuwa su gane yadda za a yi su tunkuɗe abin da zai cuce su. Wa yu'allimuhum ma la ya'lamun, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya sanar da bayin shi abin da ba su sani ba. Shine ya sanar da bayin shi abin da da ba su san shi ba. Wa yahdihim li hidayati tawfiq, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shiryar da bayin shi zuwa ga shiriya ta tawfiki. Za mu zo mu magana akan shiryan tawfiki, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su su karɓi wa'azi alhali wasunsu ba su karɓa ba. Wa tasdid, Allah ya datar da su zuwa ga hanyar da za su bi. Wa yulhimuhum taqwa, duk daga cikin nau'o'in shiryan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke kinsa wa bawa tsoron shi, ya sa mishi taqawa a cikin ran shi. Wa yaj'alu qulubahum muniba ilayhi, ya sanya zukatan 'ya'yan adam duk abin da ya same su sai su koma zuwa ga Allah, su mai da al'amuransu zuwa ga Allah, komai nasu zuwa ga Allah. Munqadatun li amrihi, kuma suka zama suna jawuwa zuwa ga umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya shirya da su zuwa ga haka. ‘Yan uwa masu albarka, ba mu gama bayani akan wannan sunan ba na Allah Tabaraka wa ta'ala. Aka yi mun ishara cewa lokacin da aka ɗeba mu filin ya ƙare, zan dakata a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.